Azim. Sai gashi tekun ta rabu gida biyu. Yanzu kai ka je ka daka da sandanka ka gani. Kai ruwa a cikin daron gidanka ma baka isa ka raba shi biyu ba. Haka ne? Ruwa a bokitinka baka isa ka sa sanda ka raba shi ba. Ballantana ruwan teku. To wallahi mun yadda da wannan. Yadda muka yadda da wancan, to haka muka yadda da wani. Haka muka yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abubuwan da ya faɗa da cewa Allah yana sakowa mun yadda. Ai kaman jirgin Annabi Nuhu ne. Bismillahi majariha wa mursaha. Bismillah ake mata sai ki ya tashi, ta tafi. In aka tashi burki ma bismillah ake cewa sai burki ya dinga tsayuwa. Kai yanzu ka isa, kai ka tabbata technology da abin nan da magana yake tsaye da mene? Yake tsaye da mota ko jirgin ruwa? To bismillah kawai ake mata ta tashi sai tafiya. Yana buƙatar burki bismillah, in za a tsaya bismillah, in da yi kwana Allah kenan mala. To saboda haka ya ce wa qul da muka ce wa qul ba muna yi da kowane kucaki ba ne. Wa qul ayyuhas sunniyyu, muna magana ne da masu hankali, masu lafiyayyen ƙwaƙwalwa, Ahlus sunna kenan. Alladhi tamassaka bil kitabi was sunna, wanda ya riko da Qur'ani da hadisi. Qul wala tataraddada, ya ce ka faɗa kada kai shakka, kada kai taraddudi. Qaulun nazim rahimahullahu ta'ala, yanzilu jabbar, Allah zai sauka, ay yanzilu Allahu jalla wa ala, Allah zai sauka saman wannan duniya, ila sama'i dunya, zuwa ga wannan saman duniya. Wallahi Allah yana sauka, wallahi mun yadda. Ba ruwanmu da ka yadda ko kar ka yadda. Yawa ka san wato ainihin musassakatu dajjali na masussuka, musassakatu Dajjal, irin wayannan hadisan duka watsi yake da su. To ai dama mu ba cewa muka yi sai ka yadda ba, ko ka yadda musassakatu Dajjal ko kar ka yadda, wannan kes ɗinka ne. Mu mun yadda, kuma ba ma jiran wani sai ya yadda kafin tukuna mu yadda. Mu mun riga mun yadda. Wallahi Allah na sauka, wallahi Allah na sauka. Kuma ko mun je gaban Allah, Allah ya tambaye mu, za mu ce ya Allah kana sauka saman duniya. Saboda me mu ce? Saboda Allah madaukakin sarki annabinka ne ya faɗi haka. Kuma mun yadda, mun yadda. In banda ma lalacewa malam da rashin kunya, kai yanzu musassakatul dajjali, abubuwan da aka faɗa haddasana haddasana sama da shekara 1000 suna nan a ajiye. An yi zindiƙai, an yi kafurai, an yi mushrikai, an yi mutanen banza iri-iri, masu gidanka Tatar, juyushi magulu Tatar, da suka so suka tarwatsa daular Andalus. Sun ebi littattafan musulunci sun watsa a cikin kogi, sai da suka mai da kogin ruwan tawada domin su hallaka musulunci. Ba su iya ba. Musassakatu dujjali wallahi kai kaɗan. Sun kashe musulmai a Andalus, ta kai ma matakin warin gawawwaki sai da ya fara kashe mutanen ƙasashen da suke gefe. An karya daular Andalus, an kashe musulmi sama da miliyan 1. Musassakatu dajjali ƙaramin ɗan iska ne kai, wallahi ƙaramin shege ne kai. An yi shegu wanda suka fi rashin mutunci a baya, da fada da addini, yawa, da rusa addini, da sanya shubuhohi wa addini. Yau ina suke? Yau ina suke? Kai, akwai mutanen banzan da aka yi cikin daular abin nan wannan Usman Banfaya daga baya-baya, wasu masu aƙidar Shi'a, an samu waɗanda suka zauna su kawai ayoyin Qur'ani zalla kawai suke ɗaura shubuhohi a kansu suna juya su. Yau ina suke? Ka san littafin yanzu kai? Allah ya batar da su, ya shafe su. Wallahi kai ma haka Allah zai batar da kai ya shafe labarinka. Yadda mai tatsine ya shafe, ba shi ba labarinsa, ba da'awar ta mutu, wallahi kai ma Allah madaukakin sarki zai kawo ƙarshen ka. Allah zai kawo ƙarshen ka. Kar ka bar sunnan annabi ka gani. Allah zai kawo ƙarshen ka. Tsaf. Wallahi Allah zai kawo ƙarshen ka. Lokaci ne kawai. Allah zai maganin ka. Ahmad Gulam mai aqidan Ahmadiyya, mai addinin Ahmadiyya, tunda ita addinin Ahmadiyya addini ce mai cin zaman gashin kanta. Ahmad Gulam ya zo ya rai shi annabi ne.
Kai ƙarami shege ne ma, baka ce kai annabi ba ne kai. Shi Ahmad Gulam cewa shi ba ma hadisan ne bai da su ba, shi annabi ne mai cin zaman gashin kansa. Cewa yi wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yaday wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Yace shine Ahmad ɗin nan, ismuhu Ahmad, ya ce shine da suratul ina, da suratul Safi. Yace shine an yi shi ya mutu nan kurkusa ne, bai fi shekara 50 da wani abu da mutuwa ba ina jin. Yau ina labarin sai yake? In ba a gaya maka ba mahala baka sani ba, in ba an baka labarin sa ba. Ya zo ya ce ana masa wahayi ne, akwai mala'ikan da yake zuwa masa, namusul ladhi ya'ti ilayhi yanzur ilayhi alwahyi bil lugha al-arabi bil lughati al-ingliziyya sahiha. Yace akwai mala'ikan da yake saukar masa da mene, da wahayi, amma da turanci yake masa wahayi. Malam mutumin da fana da magoya baya, har gidan TV yana da shi a London, an yada aqidarsa. Ahmad mene? Ahmad Gulam, Ahmad Qadian, dan India. Amma me Allah ya masa? Da aka tashi ya koma garinsu na Qadian, ya koma garinsu, annoba ta shigo garin. Yace mutanen yana musu bushara, mala'ika ya zo masa ya masa wahayi, mala'ikan da yake masa wahayi da turanci. Ka san wannan shi babban ɗan iska ne, ka san shi. Eh, ya ce wahayin da turanci ake masa, to wannan mala'ikan ya zo ya masa wahayi cewa duk su zauna, ba wanda annoba za ta taba shi. Mutane da suna gudu a garin, wasu suka zauna suka ga suna mutuwa suka gudu. Shi ma annoban ne ya kashe shi. Kuma ka san me? Shi da Allah madaukakin sarki ya tashi gwada wa mutane izina a kansa, a bayan gida ya mutu. Ya shiga bayan gida ya faɗi, a nan ya mutu. To kuma kaga mu'jiza mafi girma na kowane annabi, tunda shi annabi ne, duk annabin da ya mutu a inda ya mutu ake bisina shi. To ya mutu kusa da shadda, ya mutu kusa da kashi, ya mutu a bayan gida, ina ya kamata a bisina shi? Daga nan zaka gane annabi ne. To wannan shine abin da Allah ya masa. Ka je ka tambaya annabi Ahmad Gulam, mai mu'jizan mene mutuwan shadda, mai mu'jizan mutuwan kusa da kashi, mai mu'jizan mutuwan bayan gida. Ka je ka tambaya ka ji. Wallahi musassakatu dajjali ba za ka je ko ina ba. In Allah ya yarda, Allah zai mana maganin ka. Yadda kake ƙoƙarin batar da al'umman musulmi, kake kawo kwanciyar hannu wa addinin musulunci da juya shubuhohi na ƙarya. Yawa karatun da baka fahimta baka je ka daura abin da kake ganin son ranka ne kai dan ka batar da mutane, wallahi tallahi Allah zai kawo ƙarshen ka. Yawa iyaka tsakaninmu da kai addu'a. In zaka shiryu, Allah ya shirye ka. Idan ba za ka shiryu ba, Allah maɗaukakin sarki ya yi mana maganinka. Allah ya tura maka zaki daga cikin zakanyansa. Wannan shi ne. Yawa dama manzo Allah ya faɗa, ya ce za a samu mutane, sai an samu mutane dajjalu da kazzabu da taqriban min salasin. Za a samu mutane maƙaryata dujalai kusan mutum 30, kowa a cikinsu sai ya zo ya yi da'awan annabta. Yawa to ka dinga tunawa da mu'jizan Ahmad Gulam da ya mutu na ƙasar India. Yau ba labarinsa, ba labarin shi. Kai ko a India ma akwai wanda bai san shi ba hala. Da haka kai ma zaka zo ka shuɗe insha Allah ta'ala, zaka shuɗe in Allah ya yarda. Allah ya mana maganin ka. Saboda haka aqidar mu ne Allah na mene, Allah na sauka, Allah na sauka. Wannan kenan. Malam ya ce fi kulli lailatin, a kowane dare, ai li anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam qala dhalik. Mun yadda da wannan ne saboda annabi ne ya faɗa, wa huwa a'lamu bi rabbih subhanahu wa ta'ala. Annabi yafi kowa sanin Allah. Yace wa a'lamukum billahi ana, inji manzon Allah. Yace ni na fi ku ko na fi kowa sanin Allah a cikin ku, na fi ku sanin Allah, inji manzon Allah. Kuma wallahi annabi yafi kowa sanin Allah. Allah shine shi yasa bai taba yadda a hada shi tare da Allah waje guda suna kafada da kafada, bai yadda. Kana hada shi da Allah zai raba. Yace a Allah baya kama da kowa. Ka gani wani da ya ce ka nema mana agajinka a wajen Allah ya manzon Allah, mu je mu samu dama mu yaki wane yana kashe musulmai. Yace innahu la yustaghasu bi.
Yace ba a neman agaji da ni, agaji a wajen Allah yake ake nema. Allah shine istastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min malaikati murdifin. Allah shi kadai ake neman agaji a wajensa, haka manzon Allah ya faɗa. To mu zama masu imani, mu zama masu hangen nesa, mu zama masu tunani, mu zama masu tsayuwa kan abin da Annabi ya koyar da mu, sai ka zauna lafiya. Yace wa asbitin nuzula lillahi azza wa jal. Yace kai wa huwa alamu bi rabbihi wa ma yaliqu bihi. Manzo Allah shi yafi kowa sanin Allah, kuma ya san abin da Allah ya jingina wa kansa shi. Fa qul ma qalahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, ku faɗa abin da Annabi ya faɗa. Wa asbitin nuzula lillahi azza wa jal, ku tabbatar da sauka wa Allah maɗaukaki. Wan nuzulu min sifatil af'ali allati yaf'aluha Allah jalla wa ala. Shi sauka yana cikin siffan aiki wanda Allah madaukakin sarki ya siffanta kansa da shi, bi mishiyati bi mashi'atihi, wanda yake tafiya akan mashi'ar Allah, wa iradatihi, da kuma wato ainihin ikon Allah, matasha a duk lokacin da Allah ya so. Wa hadha an-nuzul tawatarat bihi al-ahadisu an annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan saukan akwai hadisai da yawa da suka zo daga bakin Annabi, rawaha jama'atu min as-sahaba, sahabbai da yawa sun rawaito. Wa huwa fi sihahi, yana nan a cikin Bukhari da Muslim. Wa qad kataba Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala mu'allifan mustaqillan fi sharh hadith an-nuzul. Haqiqa wato ainihin Shaykhul Islam ya rubuta littafi guda akan mene? Akan saukan Allah madaukakin sarki wannan saman duniya. Wa huwa matbu'un mufradun, hadisi littafi wanda an buga shi guda ɗaya. Wa tubi am al majmu'i, aka buga gaba ɗaya, bi unwani sharhu hadisin nuzul. Yayi masa unwani, sunan littafi da suna sharhu hadisin nuzul, sharhin hadisin sauka. Fa yajibu isbatun nuzul lillah, dole ne mu tabbatar da sauka wa Allah, ha, kama asbata lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, kama yadda annabin sai tabbatar masa da shi. Wa annahu yanzilu kulla lailatin hina yabqa sulusal layl al-akhir, kuma mu tabbatar da cewa manzon Allah, mu tabbatar masa da cewa lallai Allah yana sauka lokacin da 1 bisa ukun dare na ƙarshe ya zo. Wa hadha yadmagul mu'attila, wannan zai yi dugu-dugu da aqidan masu kore saukan Allah, yayi buji-buji da su, ya watsar da su. Li'annahu mutawatirun, domin hadisi ne wanda yake mutawatir. Li'anna min adatihim an yaqulu, yana daga cikin al'adan sai su ce haza hadisun ahadin, wannan hadisi ne wanda yake ahadi, la yufidu ilma, baya ba da fa'ida na ayi aiki da shi, kuma ƙarya ne. Hadisi ahadi ana aiki da shi, wannan kenan. Walakin hadha laysa lahum fihi hila, amma a cikin wannan babu wani dabara da za su yi. Li'annahu mutawatirun anin nabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya tabbata daga bakin Annabi da hadisai, hadisan sun kai mutum marawaita mutum huɗu, biyar, shida har sha sun rawaito. Hadhihi nuzul mislu sa'ir sifatihi jalla wa ala, misalin saukan Allah kamar misalin siffan hannun Allah ne da muka karanta, shi ma kan imani da shi ne, ya yake sauka ba ruwanka. An gane wannan? Laysa mislu nuzulil makhluqi, ba kaman irin kaman saukan halittu ba ne, wa inma huwa nuzulul jabbar, sauka ne irin na Allah jalla wa ala wanda yake maɗaukaki, kama yaliqu bi jalalihi, kamar yadda ya dace da shi. Wala na'lamu kayfiyatahu, ba mu sanya yake sauka ba. An gane wannan? Wa innama nusbitu kama jaa mu'minina bihi, mun yi tabbatar da wannan ne kamar yadda mu'minai suka zo da shi, sahabban Annabi. La nata'awwaluhu, ba ma yin tawilin sa mu ce a ba haka ake nufi ba. Wala nu'attiluhu, kuma ba ma kore shi. Wala numassiluhu, kuma ba ma kamanta shi, ba za mu misalta ba, bi nuzulil makhluqi, mu misalta shi da irin saukan halittu ba, mu ce yadda jirgi take sauka, mu ce da kake saukowa daga sama in ka hau mene, in ka hau lada, ba haka ba. Ha, me yasa ba za mu yi haka ba? Saboda fa huwa nuzulun yaliqu bi ma'azamatillahi jalla wa ala, domin sauka ne da ya dace da mi, da yardan Allah, da girman Allah, yadda Allah ya tabbatar da saukansa. Wali'annahu hadisun mutawatirun, kuma hadisi ne wanda yake marawaita da yawa sun rawaito, la hilata lahum fihi, babu wani dabara da aka yi wa hadisin. Akhazu yusharriquna wa yugharibun, amma zaka ga yan bid'a sai su riƙe hadisin, su yi gabar, su yi yamma, su yi kudu, su yi arewa. Yuriduna takhallusa minhu, suna so su kawar da wannan hadisin. Faqalu, sai yanzilu, ya'ani yanzilu amrahu, sai su ce a yana sauka, ai al'amarin sa ne yake sauka. La, Allah ne da kansa yake sauka, kai fada ya yake sauka ba ruwanka. An gane? Saboda haka sai mu ce an-nuzulu ma'lum, sauka dai sananne ne.
Wal kayfu majhul, ya yake sauka ba mu sani ba. Wasu'alu anhu biɗa, saukan tambayan yaya Allah yake sauka biɗa ne. Wal imanu bihi wajib, imani da cewa Allah na sauka wajibi ne. In ba haka ba za ka zamo kafiri, za ka zamo zindiki idan kana korewa Allah abin da ya tabbatar wa kansa shi, kamar kana gwada wa Allah kai ne zaka ce wa Allah ga abin da ya kamata yi kenan. Saboda haka ku girmama Allah, ma qadarullaha haqqa qadrihi. Yan biɗa, yan Tijjaniya da yan Shi'a, wallahi ba sa girmama Allah mafi kyawun girmamawa. Saboda haka a ji tsoron Allah, duk abin da Allah ya tabbatar wa kansa shi mu tabbatar masa, mu zauna lafiya. An ji wannan? Wannan shine karatun. Idan baka gane wannan karatun ba, malam, mutukar baka gane wannan karatun ba, to kana ruwa jagwab kake, kana ciki sharkaf ka nitsi. Allah ya sa mu dace. Saboda haka duk abin da Allah ya tabbatar wa kansa shi, wallahi tallahi muna tabbatar masa. Duk abin da Allah ya kore wa kansa shi, to muna kore masa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka ina ga insha Allah ta'ala, oke, bari mu dan karanta wannan kita din sai mu tsaya. Malam ya ce fa yuqalu lahum, za mu ce musu alhadisu fihi annahu yaqul. A cikin wannan hadisi na cewa Allah yana sauka, Allah yakan sauka sai ya ce man yastaghfiruni fa aghfir lahu, man yastaghfiruni fa aghfir lahu. Waye wanda zai ke neman gafara na in gafarta masa? Ha? Wa ke neman gafara na in gafarta masa? Man yas'aluni, wa ke tambaya na, fa utiyahu, in bashi. Allah sai sake cewa hal min ta'ibin fa atubu alai, akwai mai neman tuba in yafe masa? Hal min mustaghfirin fa aghfira lahu, waye mai neman gafara in gafarta masa? Hal min sa'ilin fa utiyahu, akwai mai tambayan arziki in bashi? Wallahi Allah na sauka. Fa hal al'amru yaqulu, shin al'amari ne Allah zai ce man yas'aluni fa utiyahu, sai Allah ya ce waye mai al'amari kuma in bashi? Akwai hikima cikin wannan? A'a, ka bar abin da Allah ya faɗa, ka bar shi haka. Ka bar duk abin da Allah ya faɗa, ka bar shi haka. Kar ka ce zaka juya. Man yas'aluni fa utiyahu, sai ka zo ka ce man ya amurni kenan Allah zai ce? A'a, ka isa kai umarni wa Allah? Wallahi malam, yan biɗa, kaga yan biɗa da kake kallon su, yan biɗa musiba ce, jarrabawa ne ma a cikin al'umma su. Ba sa ganewa, kwakwalwansu a toshe ke malam. Shin akwai hikima Allah ya ce mai yas'aluni fa utiyahu, kai ka ce mai ya amurni? Kai da kai umarni wa Allah kenan in ka ce da al'amarin sa yake nufi? Mai yastaghfiruni fa aghfira lahu, Allah ya ce wa yake neman gafara nan gafarta masa. Kuma sannan ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Duka wannan sai ka kawar da shi. Malai ce fa haza batilun, wannan barna ne, bata ne. Wa innamal ladhi yaqulu hadha huwa Allah jalla wa ala, wanda yake iya faɗan wannan Allah ne shi kadai, shine kadai zai ce mai yasaluni fa utiyahu. Kuma sannan shin kamala ce ta Allah in ka fassara da mai ya amurni, sai Allah ya ce wa zai mun umarni kenan in bashi? Umarni zaka yi wa Allah ya baka? Waye kai? Ka isa? Baka isa ba, baka isa ba. Wannan fassara ce ta barna. Wa qalu, malai ya ce za su ce yanzilu rabbuna, Allah ubangijinmu yana sauka, ya'ani yanzilu malakun minal mala'ika, sai su ce wai mala'ika daga cikin mala'iku yana sauka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce yana sauka, kai kuma ka ce mala'ika yana sauka. Ha! To mukaddara sai ka ce eh mala'ika ne yake sauka. To yanzu idan mala'ika yana sauka, mala'ika ya isa ya ce man yas'aluni fa utiyahu? Mala'ika ne yake bayarwa? Shin mala'ika ya isa ya baka dukiya? Mala'ika ya isa ya gafarta maka? Mala'ika ya isa ya yafe maka? Bai isa ba. Wallahi wannan na Allah ne shi kadai. Duk duniya ba wanda ya isa ya yafe maka hakkin da na Allah ne, sai Allah shi shi kadansa. Lillahi alwahid alqahhar, shi kadai ne mabuwayi. Yan bid'a kun cutar da al'umma.
Wallahi sun ƙi su bari a san waye Allah, domin a dinga nufatarsa da buƙata, domin a dinga kai kuka wajensa. A ka san me yasa suke irin wayannan maganganun ne? Ba da su ce maka Allah na sauka ba dan kar ka tashi ƙarfe 4 na asubahi ko ƙarfe 3:30 ko ƙarfe 5 saura ka yi addu'a Allah ya amsa maka. A'a, to a'a, idan ka tashi ka yi addu'an Allah ya amsa, to shi da bayi da sana'a da yake zaune a zaune bai zai ci? Wai ba ku gane matsalan ba ne kan? Shi ne shi yana zaure ba cefane ba sana'a, me zai ci? To sai ya ce maka ai Allah baya sauka. Su suka san lokacin da mene Allah yake sauka, to ka kawo kuɗi sai ya bibi lokacin ya maka. Yan 419, yan damfara. In Allah ya yarda sai abincinku ya kare a jikin addini, ci da addini, wallahi sai abincinku ya kare daga ku malaman tsubbu da malaman ɗariƙa da ulama'u tumbuna, duk sai cinku ya kare a jikin addini. Kowa ya tashi ya je nemi arziki. Yawa, wa ma min dabbatin illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Yawa, yana cikin manufa na da'awar da nake yi shine yunkurin wayar da kan matasa da malamai masu tasowa a daina ci da addini. Wannan yana cikin da'awa, manufar da'awa ta mafi girma da nake tafiya a kanta. Kora maula, kawar da ci da addini, kora kwaram, kora kaskanci wa malaman addini, tsayuwa da kafansu, komawa kan sana'o'insu. Sai da gawayi ya fi maka alheri akan tsayuwa a ƙofar gidan ɗan siyasa. Wallahi wannan yana cikin manufar da'awa mafi girma da nake da'awa a kanta. Kai, idan kai ɗalibi na ne ma kana bi na baka da wannan zuciyar, to kayi asara, baka ma fahimce ni ba. Yawa, saboda ni manufar da'awa ta mafi girma shine a tsayi da sunna, a kore bid'a, a faɗa ma kowa gaskiya, a cire tsoro, a tabbatar da tauhidi, a kauda maula, a kauda kwaram a tsakanin malamai, a tabbatar da sun tsaya da kafansu akan sana'o'insu, a kawar da ci da addini, a kawar da kaskanci wa malaman addini. Wannan shine mafi girman da wanda nake tafiya kanta. In baka fahimce ni baka fahimce ni da kyau. Yawa, wannan ita ce manufar da'awata. Yawa, so saboda haka wallahi in Allah ya yadda muna raye, in Allah ya ranta mana rai, kowane malami sai ya koma kan sana'arsa a ƙasar nan. In Allah ya yadda, in Allah ya ci da addini sai ya kare a ƙasar nan. Yawa, masu kuɗi sai mun wayar musu da kai, sai sun gane cewa abin da suke bayarwa ba taimakon addini ba ne, taimakon wasu ƙatti suke yi. Da ikon Allah, Allah ya ranta mana rai, kuma insha Allah ta'ala Allah sai ya cika mana hadafin mu in Allah ya yarda. Kai, sai mun gwada wa masu kuɗi su ya kamata su dinga ciyarwa da kansu, ba su dinga ba da kuɗi ana gasar huluna da motoci da su ba. Duk mai kuɗin da ya tashi zai ciyar, ya zo ya nemi abin da ya kamata yi a cikin anguwa. Ka je ka ɗauki miliyan 30 ka ba wa malami ya je ya gina rayuwarsa, ya zo yana faɗa da sunna, ya zo yana alfahari ya mallaki jarin kaza da kuɗin al'umma. To maimakon haka, shigo cikin anguwa, zo a gwada maka aikin da za ka yi. Yawa, zo a gwada maka aikin da za ka yi. Ka taho da kuɗinka da kanka, ka zo ka yi aikin, ka nemi aljanna. Sai na Usman da kansa yake neman kuɗin, shi yake kawo kuɗin da kansa. Abubakar shi yake kawo kuɗin da kansa. Abdurrahman bin Auf shi yake kawo kuɗin da kansa, ba aike ke yi ba. Yawa, to insha Allah ta'ala masu kuɗi muna kiran ku, aike yayi kusan ya kare a Najeriya saboda cin amanan wasu malamai. Ba aike, ba aike, ba aike, ka dinga yi da kanka, ka dinga yi da kanka. Insha Allah ta'ala sai mun rushe aike, saƙon aike da ikon Allah sai ya rusu a Najeriya da ci da addini in Allah yarda. Yawa, duk mai kuɗin da ya tashi zai gina addini ko al'umma, in ka tashi rabon shinkafa za ka yi, kar ka kuskura ka ba ma wani malami. Yawa, shigo da PN ka, kana gaban tirela, ka sa ka je anguwa kaza, ka ce wannan anguwan masallatayya nawa ne a ciki, lokacin sallan azahar ka kakkasa buhu 30 ma wannan masallacin a raba wa talakawa, ka ajiye PA ɗaya a wajen yana kallo za a raba, a siyo da ledodinka.
Da ledodinka, ka sayi bandin ɗin ledan ka mai cin mudu goma goma, ka zo ka faka da tirelan motar a cikin anguwa, ka fito ka taho tare da hukuma. Ba ɗan iskar da isa je kusa da mota. Yawa, kana zuwa masallatayya ne anguwa, ka ce akwai masallatayya shida, lokacin sallan azhar ko lokacin sallan magariba, sai ka ce to a sauke buhu 30 a nan, a buɗe, ka bar wakili ɗaya a wajen, a buɗe a auna mudu goma goma, kowa a tura masa. Duk wanda ya zo masallaci kana fita ka ɗauka, ga mudu 10, ga 10,000 kuma na mene, na ce fari. Malam, saƙon ya fi isa. In kai wa masallatayyan anguwa a nan, sai ka tsallaka na gaba, ka je ka raba, saboda mun zo lokacin da manzo Allah ya ce ya'ti alal nasi sanawatun hadda'at. Yawa, manzo Allah ya ce akwai lokaci da zai zo, lokacin da yake cike da maha'inta, maciya amanan addini, masu ci da addini, masu azurta kansu da addinin musulunci. To wannan abu muke yaƙa. Ku koma ku yi aiki wa addinin musulunci, addinin ku yi wa kanku. Abdurrahman bin Auf yana aiko, yana ɗaukan kuɗin ne ya kai da kansa. Yawa, Zainul Abidin yana raba abincin ne, buhun shinkafa yake ɗauka a kayansa, a bayansa yake yawo ƙofar gidajen mutane da dare na rabawa. Kai mai kuɗi, me yasa da ka ba wani? Kuma ka tabbatar bai da amana, maciyin amana ne. Ka bashi zakan miliyan 30, ya zo ya gina kansa, bai ba ma kowa ba. Mutane suna cikin talauci, talakawa suna cikin ko halin ha'ula'i. Ka zo masallaci, ka taho, in kana ga mutane za su zo su addabe ka, ka tafi al'amilina alaiha. A cikin kuɗin zakka akwai al'amili alaiha. Ka je ka ɗauko hayan 'yan sanda ko hayan motocin mene, motan civil defense guda biyu, ka ɗauko su da abene da abin da ɗin tsaro. Ka zo ka shigo anguwa da motarka, da motan 'yan sanda da na civil defense, ka zo da shi. Ana idar da sallah ka ce to wanda suka yi sallah azhar masallacin nan su zauna. Ka cire zakkanka da miliyan 30 ko miliyan 20, ka ware 300,000 uku, kowa ka bashi a masallacin. Malam, sako ya isa ko bai isa ba malam? Sako ya isa. Na rantse da Allah ba wanda baka taimake shi ban ka bashi wannan kuɗin, malam.
Sosai ma.
Har yanzu 300,000 tana da kima ai. Yawa, in ka gama da maza, sai ka zo ka bi cikin anguwan, ka sa a duba maka, ka bi layi layi, ga 'yan sandan ka suna bin ka a baya. Yawa, ka bi layi layi, ka je ka duba ka gani wani gida ne, gidan da kana kallon gidan ka san miyan kukan gidan ba mene, ba manja. Sai ka sa matar gidan ta fito, a yi sallama, mai gidan na nan? A'a, an bashi a masallaci. To cire 200,000 ka bata. Yawa, ka yi taimako na gaskiya, haka magabata suke yi. Ba ba wa malamai maciya amana suke yi ba domin su gina kansu ba. Mun zo lokacin da ana cin amanan addini, mun samu malamai marasa tsoron Allah. Ba duka suka taru suka zama ɗaya ba, amma marasa tsoron Allah suna da yawa a cikinsu. Wannan abun muke so a koma kai. Za ka iya da kanka, wallahi za ka iya. Hakki ne kuma a kanka. Yawa, ni na kan kasa gane me ma tunanin wasu masu kuɗin ne a wasu lokaci. Yawa, in kana so za ka taimaki malami, kana iya taimakon sa ai, wannan na daban. Amma kuɗin zakka, shin Allah Maɗaukakin sarki ya raba kuɗin zakka ne ma mutum nawa? Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillah wa ibn sabil faridatan min Allah. Ana ba da zakka ne mafakiri wanda bai da abin da zai ci kuma zai iya tambayan ka ba. Al miskin shi ma wanda mene, talaka ne. Wal amilina alaiha, masu aikin karɓo zakka ana iya ba su. Wal mu'allafatu qulubuhum, waɗanda suke wanda ake ganin za su iya musulunta. Ya zo daga kudu da jarin sa inyamuri ne, sai jarin ya zo ya karye. Ya zo da miliyan 3, yanzu an waye gari ko 10,000 bai da ita. Kuka cire zakka, cire 500,000 ka bashi, cire miliyan 1 ka bashi, sai ka kira shi zuwa ga addinin musulunci. Shine wal mu'allafatu qulubuhum wa fir riqabi, wanda yake cikin kangin bauta, wal garimina, da kuma wanda bashi ta masa katutu. Ana ba wa masu bashi. Mutum ne yake da shago, bashi ta karye akan sai yana cikin kasuwan, amma bashi ya karye masa, ba jari. In kuka cire zakka ku ɗauka ku bashi. Wa fi sabilillah, wanda yake tafi akan hanya, Wa ibn sabil, wa fi sabilillah, wanda ya fita jihadi, wa ibn sabil, da wanda yake tafiya akan hanya, matafi akan bashi zakka. Dan Allah ka gaya mun, akwai sunan malami a ciki? Akwai sunan malami? Ba sunan malami a ciki. Amma idan malami yana da wa'annan, yana cikin masu wa'annan matsalolin, ana iya bashi. Amma ba ce ka ɗauki zakkan su kutum ka miƙa masa ba. Wa ya faɗa? Wa ya faɗa? A'a, malaman Allah da suke jin tsoron Allah akan ɗauka a basu, kuma aikin addini suke yi. Sheikh bin Baz rahimahullah, Allah ya masa rahama, kuɗin zakka yakan karɓa ya aikin addinin musulunci da shi a ƙasashen musulunci. Idan ya samu ɗalibi ya gama jami'atul islamiyya, ƙasashen da musulunci bai shiga ɗin nan ba, sai ya ɗauke shi ya sa a je a ƙasarsu, sai ya sa a nemi fili a gina masa masallaci, a gina masa shaguna na mene, na kasuwanci, a bashi jari, a sa shi ya dinga koyar da al'umma. To kaga wannan malamin Allah ne, aiki yake wa addinin. Amma kai yanzu a tambaye ka, waɗannan wanda ake ba su haka suke yi? Inda haka suke da al'umma ba su canja ba? Al'umma ba su canja ba? Da al'umma sun canja. Saboda haka nasiha ce kala biyu akan sauyi da gyara. Masu kuɗi, ku ji tsoron Allah, ku canja, ku kama hanya wajen raba zakkanku ta hanyar da ya dace. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, malamai su ji tsoron Allah akan kuɗin da suke karɓa. Idan baka cancanci cin zakka ba, ka je ka karɓi zakka ka ci, Allah zai tsine ma albarka. Wannan kenan. Akwai malamin da ya kai shi kan shi cire zakkan, ba cirewa ma yake yi ba in ta ɗauro, amma kuma idan aka cire aka bashi zai karɓa, saboda rashin tsoron Allah. Shin hukunce hukuncen musulunci da Allah ya saukar sai ce banda malamai akai? Banda malamai kenan ko me? So saboda haka wannan shine kiran da muke yi, kuma wannan shine gyaran da muke bukatan a yi. Idan ba a yi wannan gyaran ba, malamai matasa masu tasowa za a nakasa su, saboda waɗannan sun gama narkewa su kam, sai dai Allah ya kiyaye. Wanda aka narkar da su, an narkar da su. Wannan yana cikin manufar mu akan a yi gyara. Allah madaukakin sarki ya ba da ikon gyarawa. Saboda haka malam ya ce, e lokacin da kace yanzilu rabbuna, ya'ani yanzilu malakun minal mala'ika, sai suka ce wa mala'ika yana sauka. Wallahi ba mala'ika Allah yake nufi ba, Allah ne da kansa yake sauka. Kuma shi manzo Allah sai ya ce rabbuna, kuma ya ce mala'ika shine ubangijinmu kenan. Sharrin yan bid'a. Wa yuqalu lahum, sai ce halil maliku yaqul, shin mala'ika ya isa ya ce man yastaghfiruni, wa zai nemi gafara na? Mala'ika bai da wannan ikon. Man yas'alini, wa zai tambaye ni? Mala'ika ne da ce kai ka tambaye mala'ika? Shi kanshi bawa ne, shi ma da ufa talibu ne wal matlub. Mala'ika bai sai maka komi ba sai dai Allah. Hal min ta'ibin fa atubu ilai, mala'ika sai ce shi zai yafe maka? Bai isa ba. Hal haza yasdudu min al malaki, shin wannan zai faru daga wajen mala'ika? Aw yasdudu min rabbi rabbil maliki azza wajal, ko kuma zai sauka ne a wajen ubangijin mala'ika, mahalicin mala'ika? Dole sai dai akan mahalicin mala'ika. To wannan karatun shine matsalan da ake ciki, wadda da yawa daga cikin wasu jahilai ba su gane ba. Saboda haka aljawabu haza min rabbi jalla wa ala, amsan shine wanda daga wajen Allah yake. Falaysa almuradu yanzilu amrahu, baya cikin abin da Allah yake nufi cewa wai al'amarinsa zai sauka. Walaysa almuradu yanzilu malaku min mala'ika, kuma baya cikin nufin Allah cewa mala'ika ne zai sauka. Li'anna al'amra wal malaka la yaqulani hazihi al-maqala, domin al'amari da mala'ika ba su isa su faɗi wannan maganan ba, allati ja'at fil hadis, wanda ya zo a cikin hadisi, ba su isa ba. Ba wanda ya isa ya faɗi wannan sai Allah. Saboda haka ya ƴan uwa, mu san waye Allah, mu fahimci Allah Maɗaukakin sarki bayi kama da kowa. Huwa ilahuna, huwa ma'buduna, huwa alladhi yastahiqqu al-ibada. Shine mahaliccin mu, shine abun bautan mu, shine ya cancanta a bauta masa shi kadai. Idan baka gane wannan ba, za ka mutu mushriki, wallahi za ka mutu a zindiki. Yawa, in ka tashi roƙo, ka roƙi Allah. Duk abin da kake nema ka roƙi Allah. Ba laifi ka sa wani ya maka addu'a, amma kar ka dogara da shi. Kai ka tashi cikin dare, Allah na sauka sama da ɗaya, ka tashi ka yi addu'a da kanka. Kar ka kuskura malamin tsubu ya sa kanka a buhu. Baya so ka tashi cikin daren ka yi addu'an ne saboda me? Shi bayi da sana'a, da me zai ci? Me zai ci abinci da shi? Dole sai ya hana ka tashin tukunna, sai ce su suka san lokaci mafi tsada. Shi waye shi?
Ta iya yiwa baka sani ba mahala malamin ka fi shi daraja, bakinka ya fi shi, bakinka ya fi nashi tsarki. Saboda ka ya ƴan uwa, in mun tashi roƙo, mu roƙi Allah, mu maida al'amarin mu zuwa ga Allah, mu nema a wajen Allah. Ba mai bayarwa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah. In ya baka ba mai hana ka, in ya hana ka ba mai baka. Ka yadda da wannan. In ka yadda da wannan ka huta. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine bayanin da malam yayi, kuma insha Allah ta'ala a nan ya kamata mu dakata. In muka zo insha Allah ta'ala sati na gaba za mu tashi wa nazaran lidawrani shamsi hawla al-ard, dubi da mene juyin da duniya take yi, juyin da rana take yi a doron ƙasa. Wannan lokacin suna safiya ne, wayannan suna dare. To yaya za mu yi bayani akan yadda Allah yake sauka? Wannan karatu ne na gaba insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Mun tsaya a shafi na 47 kenan in Allah ya yarda, ƙarƙashin baiti na 11 wanda yake magana akan saukan Allah madaukakin sarki. Allah baya kama da kowa. Saboda haka yadda Allah ka yadda cewa shi ya halicce ka, baka tambaya akan ya aka yi aka halicce ka ba, kuma ya aka yi kai ƙasa ne, to ya aka yi yanzu idan ka shafa jikinka ƙasan baya sauka? To haka kuma kar ka je kana bincike akan me, akan cewa Allah yake sauka, ba ruwanka. Gashi kai ƙasa ne, Allah ne ya halicce mu daga ƙasa. Yawa, daga ƙasa da taɓo aka halicce mu. To amma shafa mu ga taɓon ya sauka yanzu. In ka soka taɓon ne zai fita ko jini? To ya aka yi ka koma jini? Ya aka yi ba taɓon? Yanzu in aka manna taɓon a jikinka zai zauna ya manu ya zamo kai? Eh, ka tambayi wannan? To baka gane hikiman da yake cikin haka ba, ka sanya aka yi Allah mai da kai haka ba, ko? To haka ba za ka gane yaya Allah Maɗaukakin sarki yake sauka ba, ba ruwanka. Yana sauka, yana sauka. Lokacin Asiya suna rana ne, ba ruwanka, baka sani ba. Lokacin suna dare ne, ba ruwanka, baka sani ba. A'a, Allah na sauka, Allah na sauka. Kuma kar mu matsa kanmu dole sai mun sani. In muka je lahira kana da tambaya, ka yi wa Allah tambaya idan ka shiga aljanna, tunda da mu ga Allah ranar tashin alƙiyama, ka ce masa, ya Allah, a duniya kana sauka, ya Allah, wani irin sauka kake yi tun daga mu yau a aljanna? Ha? Yawa, in kana da tambaya ka riƙa sai ka shiga aljanna, sai Allah madaukakin sarki ya baka amsa. An ji wannan? Mu kiyaye kanmu da Allah, mu kiyaye kanmu da Allah. Mu fa ba sa'o'in Allah ba ne. Allah ba a masa ganganci, ba a masa tambayoyin da aka ga dama, baya faɗan abu a ce a'a ba haka ba ne, baya faɗan abu a canja masa, baya faɗan abu a misalta masa. Allah ba a masa haka, ba a masa haka, ba kuma ya son haka. Mu kiyaye wannan. Wallahi mu yi hattara, mu yi hattara, mu yi hattara. Yawa, mu kiyaye kanmu. Yawa, ka bar yadda ka ji Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi komi da yadda yake, to ka bar shi haka, ka bar shi haka, sai ka huta. Allah Maɗaukakin sarki ya samu wani lafiya, Allah ya datar da mu, Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Insha Allah ta'ala ina ga sai mu dakata haka. Abinda muka faɗa ya zamto da daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kuskuren da muka yi Allah ya yafe mana. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana ilimi mai albarka mai amfani. Allah ka raba mana sharrin hasada. Allah madaukakin sarki ka ƙara mana tsoronka da takawa da kana'a da wadatan zuci. Insha Allah ta'ala nan za mu dakata. Akwai sanarwa na karatu da za mu yi yau insha Allah ta'ala a nan masallaci da aka yi mata suna da Masjidu Dr. Idris Abdulaziz a nan Wayan Makafi. Daga jikin makarantar Wayan Makafi idan ka tawaka akwai wani ɗan hanya da aka shigar da titi haka ya shiga a cikinsa ya ƙare wajen bohol ɗin nan. To masallacin na ta nan wajen, insha Allah ta'ala a wajen za a yi karatu ɗin. Za mu yi karatu tsakanin magariba da isha'i insha Allah ta'ala. Karatu mai taken manufar da'awar malaman sunna a jiya da yau. Insha Allah ta'ala yau za mu gabatar da karatu in Allah ya yarda. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya samu dace. Insha Allah idan muka zo cikin bayanai za a ji bayanai yadda ya dace. Sai dai ni na ga mutane suna ta yawo da maganganu akan cewa an yi wakafi masallacin, an yi wakafi wa dakta. Bawan Allah da ya zo ya same ni wanda suka yi aikin masallacin, ni ban ji ya ce mun wakafi ba ne ba. Ya ce mun dai sun sa wa masallacin sunan wa? Sunan Dr. Idris Abdulaziz. Da Allah duk magana da mu dinga yaɗa shi, mu dinga yin bincike. Mu dinga yin bincike. Duk abin da baka da ilimi akai, wala taqfu ma laysa laka bi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana mas'ula. Ya duk abin da baka da ilimi akan sa kai shiru yafi, bai da wani amfani ka dinga yaɗa labarin da baka san tushen sa ba. Shine kai bincike akai tukunna.
So tunda su masu masallaci ba su ce sun yi waƙafin masallaci wa Dr. Idris ba, waƙafin masallaci daban, sanya suna wa masallaci daban. Ku gane wannan magana. Yawa. A'a, sun gina masallacinsu, sun sa wa masallacin sunan dakta domin Allah maɗaukakin sarki ya kai masa ladan duk lokacin da aka yi sallah a ciki. Wannan daban. Waƙafi kuma an tattara ne an ba ku ƙarƙashin al'amuranku da komi ku da ku gudana. Wanda ba haka ba ne tsarin ba. Ban yi tsammanin tsarin su akan haka yake ba. So saboda haka gaskiya ya kamata idan za mu yi rubutu ko za mu yi magana, dan Allah mu dinga faɗan inda ilimin mu ya tsaya. Abinda baka gane ba, ka yi bincike akai ko ka yi tambaya. Wannan yana da kyau. In ba haka ba, za mu dinga ɗaukan maganganu muna rawwaja su, muna mai da wani abu wanda zai zo ya haifar da fitina ko ƙananun maganganu wanda suke ba su da amfani. So da Allah mu dinga tsayuwa kan abin da ilimin mu ya tabbatar mana. An ji wannan? Yawa. Duk abin da kake rubutawa, ka sani Allah zai tambaye ka akai. Rubutun da kake a Facebook, rubutun da kake a Twitter, Allah zai ma tambaya akai, kuma zaka kare a gaban Allah. Dole zaka kare wannan. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa innama yadullu alayha. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Saboda haka duk abin da baka san shi ba, dan Allah ka dinga bincike akai. Zaka yi rubutu a Facebook, yi bincike akan abin da baka sani ba. A ƙara ma ilimi akai kafin ka yi bayani. Yawa. Mutum ya zo yana rubutu kan abin da baka san shi ba, baka yi bincike akai ba, baka sanya abin ya faru ba, baka sani ba. So saboda haka dan Allah mu daina yin maganganu kan abin da ba mu da ilimi a kansa. Mu yi bincike. In ka ji abu, ka yi bincike tukuna kafin ka daura. Allah ya sa mu wanye lafiya. Insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Allah ya kai mu in Allah ya yarda. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa al-afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa al-afafa wal ghina. Allahumma bika nuqatilu bika nusawil wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka da sunayenka ɗaukaka, da sunayenka tsarkaka, da kuma siffofinka madaukaka. Akwai ɗan uwanmu Malam Yusuf Ismail wa'anda 'yan ɗariƙa suka sa aka tsare shi. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya masa mafita. Allah ya masa mafita. Allah ya masa mafita. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan zalunci da ake mana a jihar Bauchi. Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen wannan zalunci. Allah madaukakin sarki ya gwada musu ikonsa. Allah ya gwada, Allah ya kaskantar da su. Allah ya kunyata su. Allah madaukakin sarki ka fitar da shi cikin aminci. Allah madaukakin sarki ka masa mafita. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin, amin.